Assalamu alaikum masu dakon mu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin littafinmu na A Dalilin Tuwo, wanda Sakina Yazid ta rubuta, muke kawo muku daga Fa'ida TV. Kamar yadda muka ambata, za mu tashi a kashi na 16. Bayan la'asar sai ga Baba Ƙarami da kaji guda biyu a leda, ya ce, "Momi, kin ga na siyo mana kaji, gasawa za mu yi, sai mu haɗa da gurasar mu yi dinner." Yana ta wani yaƙi baki. "To mun gode babana, Allah ya maka albarka." Shi kwaɗayayye dama a haka kuɗinsa yake ƙarewa. Haka dai za mu cinye alawi ɗin, yau mu ci kaza, gobe mu ci ƙwai. Ta ƙarasa tana dariya. "A'a momi, ai ana saving." Ya wuce ya kai kicin. Wajen ƙarfe 5:30 na yamma duka su shidan suka shige kicin ɗin. Tana ɗaki ta jiyo hayaniyarsu, ta zo ta same su a kicin ɗin. Ta bi su da kallo, kowa sai aiki yake. Ta ce, "Yanzu kaza da gurasa ake yi wa wannan taron dangin haka? Lalle yau za mu ci daɗi." "Momi, ai don mu yi sauri ne," in ji Baba Ƙarami. Ta dubi Auta, ya tsuguna a ƙasa yana yanka albasa, idonsa sai hawaye yake. Ta ce, "Kuma shi ne a rasa aikin da za a ba wa autana sai yankan albasa ko?" Ta ƙarasa ta karɓe wuƙar a hannunsa. "Tashi Auta, bar musu albasarsu. Daga a saka ka ka daka sai a sa ka yanka albasa, taso mu je mu yi kallo, in sun gama ka yi taɓin gishiri." Nan da nan kuwa ya miƙe. "Momi, to albasar fa?" in ji Madu, wanda shi Auta yake bi don ya san shi zai yanka ta. Wani ya yanka. Shi kuma Auta ya faki ido ya yi wa Madu gwalo, suka fice daga kicin ɗin. Da suka dawo daga sallar isha suka haɗa abincin, aka yanyanka kazar da aka riga aka gasa a tire, wani tire ɗin kuma aka yanyanka shi banɗashen gurasar a kai. Ga kabeji, tumatir da albasa da kokomba an haɗa su a wani kwanon, sannan ga zoɓo cikin babban jug. Kowa ya zauna. Sai Baba Ƙarami ya fito daga kicin da wani ƙaramin jug ɗin. Ta ce, "Nan kuma ruwa ka ɗebo mana?" "A'a momi, zoɓo na ne a ciki." "Ai kuwa baka isa ba, don ciyayya za mu yi, duk tare za mu shanye." Kafin su gama wannan takaddamar su fara cin abincin suka ji shigowar motar babansu, don haka suka tashi don yi masa sannu da zuwa. Ta matsa gefe tana jiran su su shigo, duk da ta san nan zai kwana, amma yanzu tunda yana jin haushinta sai wajen 12 na dare yake shigowa ya bacci a ɗakin nashi, da asuba ya fice. Don haka bata sa ran shigowar shi ba har sai da ta ji shi da yaran sun shigo gaba ɗaya. Ya kalli tsakiyar falon inda aka fere jere abincin, ya tsaya a kanta bayan ya amsa sannu da zuwanta. "A'a, walima kuke yi ne ke da yaran?" "A'a, abincin dare ne fa za mu ci." Ta ba shi amsa. "Lalle na zo a daidai, bari in wanke hannuna." Ya wuce ya shige ɗakin. Yaran suka zauna suka fara cin abincinsu tare da ita. Sun san ba fitowa zai yi ba, don ta saba irin wannan cin abincin da yara. Shi kuma in dai ya gani sai ya yi mita, sai ki sa ƙatti a gaba kuna cin abinci a kwano ɗaya. Har da wannan gote-gote da shi wai Baba Ƙarami. Don haka da ya fito ita da yaran duk sun yi mamaki. Nan ya zauna cikinsu ya janyo ƙaramin jug ya cika kofi da zoɓo ya shanye. Yana dire kofin Ahmad ya ƙyalƙyale da dariya. Yana kallon Baba Ƙarami. Duk kuma sai suka ƙyalƙyale da dariya, ya bi su da kallo. Auta ya ce cikin dariya, "Abba, zoɓon jug ɗin da ka sha na yaya baba ne, kuma sai da ya yi mana warning akan ba za mu sha ba, shi kaɗai zai sha, shi ne ka sha." Ya Ahmad yake masa dariya, shi ma dariyar ya yi, ya dubi Baba da ke ta muzurai. Tare da shi suka cinye gurasan nan da kaji tas. Shi da yara suna ta hirarsu. Kafin a gama ta tsame hannunta ta ce ta ƙoshi. Ta wanko hannu ta ɗauki kofin zoɓonta ta shige ɗaki. Wajen 11 na dare ya je ya yi wa amarya sallama ya dawo. Har yanzu dai bata fito ba. Don haka ya tura ƙofar ɗakin nata ya shige. Ƙamshin da ya daɗe bai ji ba shine ya daki hancinsa har sai da ya yi murmushi. Ƙamshin turaren wuta ne wanda shi take yi a ɗakinsa, amma tun da ya hana ta ta daina yi a falo da ɗakin nasa, sai dai kawai ta yi a ɗakinta. Baccinta take sai da ya kunna fitila ya yi gyaran murya sannan ta tashi. Ta tashi zaune ta ce masa sannu da zuwa tana mamaki. "Yauwa, har kin yi bacci ko?" Ya zauna a gefen gado. "Eh, akwai wani abu ne?"
Wani kayan banza aka.
A'a, magana nake so mu yi. Ta bi shi da kallo kawai yayin da shi ma ya tsare ta da ido har sai da ta sunkuyar da kanta. Rabi kenan, ya faɗa yana murmushi. To ai sai a daina fushin da ni haka ko? Ta kawar da kanta gefe sannan ta amsa, a'a, ni ba wani fushi da ni nake yi. Kai ne dai kake fushinka. To ni me aka yi min ma da zan yi wani fushi? An yi miki sharri mana. Kafin ya ƙarasa ta katse shi. Ba a yi min komai ba ni. Aniyar kowa ta bi shi, ni ma tawa ta bi ni. Sai da ya yi murmushi sannan ya ba ta amsa don ya san sai ya yi tsinin baki kafin ta huce. An yi miki sharri Rabi, kuma ni da kaina na gane. Ta bi shi da kallo yayin da ya gyara zama ya ba ta labarin abin da ya faru. Ya rufe da ita ɗin ma na ɗauki duk wani mataki da ya dace a kanta kuma komai ya wuce. Allah ya kare mu. A ranta ta ce kaji wadda ake karɓan uzurinta, wato komai ya huce tunda tsiya ta zo kan matarsa, lalle mutumin nan. A fili kuma ta ce amin, ta kau da kai. Yawwa, to ki taso mu je ɗaki sai mu ƙarasa magana a can, ya faɗa yana ta bin fuskarta da kallo. To zan taho yanzu, ta amsa, shi kuma ya miƙe ya tafi ɗakin. Sai da ta ji rufe ƙofar ɗakin nashi sannan ta ja wani dogon tsaki mai zafi ta jefar da abin rufar ta gyara zama. A cuci mutum sannan a zo a ce masa komai ya wuce, wai mu je mu ƙarasa magana, ta faɗi a fili. Ta ƙara jan tsaki ta sauko daga kan gadon ta kashe fitilarta da ya bari a kunne ta koma ta kwanta ta gyara rufarta. Ku je can ku ci kanku ku sha baƙin ruwa don renin hankali haka kawai an katse min bacci na. Nan da nan kuma sai hawaye suka fara wanke mata fuska tun tana gogewa har ta bar shi kawai. Yana zuba yana zuba haka ita kanta ta rasa kukan me take yi. Murna take yi da ya gane gaskiya ko kuwa takaici take yi na yanda ya mayar da ita kamar wata abar wasansa. In yana so a yi aure, idan kuma baya so sai ya yi watsi da ita lokacin da ya ga dama sannan ya dawo kanta. A haka har bacci ya ɗauke ta. To za mu gintse shirin a nan, za mu tashi a kashi na 16 in Allah ya kai mu. Saboda haka a madadin ita Sakina Yazid da ta rubuta littafin muke karanto muku daga Fa'ida ta Kowa, nake mana fatan alkhairi, kuma kada ku manta a danna mana ƙararrawa duk lokacin da sabon shiri ya zo zai zo gare ku. Kar ku manta, fa'ida ta ku ce, fa'ida ta kowa.